DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai albarka mai kawo muku sahihan labarai. Taken mu ba makon mu sai da zakarwa, saboda haka ku taurara. Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da zuwa wannan channel mai albarka wadda ake kira DHL Hausa News TV. Za ku sha mamaki dangane da wannan hoto da kuka gani, wato ni karan kaina wanda ake kira Umar Ahmed Dr. Bikas. Ya na fito a cikin wannan hoto ne domin na yi sharhi dangane da abubuwan da yake faruwa a ƙasar mu nan Najeriya. Kamar yadda kuka sani, akwai wani tsinanne la'ananne wadda ya fito ake kiran shi ɗan jahannama, kamar yadda kuke gani a gefen nan. Allah ya tsine masa albarka, Allah ya dagargaza shi. Saboda masu sauraro, kun riga da kun san abin da ya aikata, ya yi ɓatanci ga addinin Musulunci, ya yi ɓatanci ga addinin Musulunci, kuma ya ɓatanci ga Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam da kairan kansa Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa iyazi billah. Wannan abu da yayi ya yunkura musulmai, ya ɓata mana rai sosai da sosai. To amma ni Dr. Bikas ina so na yi muku fashin baki ne dangane da wannan katobara da wannan tsinanne la'ananne yayi dan jahannama. Ina so in yi muku fashin baki domin yan uwanmu musulmai su gane me yake faruwa. Domin samun jin wannan fashin baki da zan yi, ya kamata ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, tasha mai albarka wanda yake kawo muku sahihin labarai. Ba makon mu sai da zakara. Duk abin da kuka ga mun kawo muku a wannan channel, ku tabbata sahihin labarai ne, sai da muka yi bincike, muka yi tabbatar da cewa hakan ya faru, shi yasa muke kawo muku DHL. Kada ka manta da sunan wannan channel ɗin, DHL. To za mu ci gaba da magana dangane da ɗan jahannama. Ɗan jahannama, wannan bawan Allah ya fito lokaci guda ne a yayin da Najeriya take cikin wani halin ha'ula'i na siyasa. An yi siyasa a Najeriya wadda ba a taɓa yin siyasa irin wannan na siyasa ba. Mun saba dai a Najeriya a yi siyasar ɓangaranci, amma a wannan karan sai aka yi siyasa ta addini, wadda kowa yawanci addininsa ya bi ya dangwala wa ɗan zaɓe. Kamar yadda kuke gani, na riga na gaya muku a farko, kamar yadda wannan bawan Allah ya fito, Peter Obi, aka zaɓe shi a ƙasar Lagos. Bola Tinubu kuma kun san shine godfather, wato ginshiki na Lagos, amma da yake musulmi ne bai ci ba. To wannan ma wani point ne wanda ya kamata mu riƙe. To a hakikanin gaskiya, wannan ɗan jahannama da kuke gani ya kasance inyamuri ne, ba wai Bahaushe ba, amma kuma ya zauna a arewa. Yadda muka yi bincike, ya ji Hausa sosai. A iya tunaninmu, a zarginmu, yadda muke tunani, wannan ɗan jahannama da kuke gani ɗaukan nauyinsa aka yi domin ya zo ya yi ɓata wa musulmai rai, ya yi abin da ya ga dama, domin an san musulmai cewa duk inda aka taɓa Annabi Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko aka yi ɓatanci ga addini, ba sa yadda, sai sun fito sun yi hukunci dangane da yadda addinin Musulunci ya faɗa. To wannan bawan Allah muna zargi cewa sponsoring ɗinsa aka yi, kuma ba masu sponsoring ɗinsa ya wuce arna, especially 'yan Catholic Church. Su suke sponsoring irin wannan abu, a zo a yi ɓatanci. In musulmai kuma suka yunkura, daman gabanin siyasa ne, sai a ce to daman musulmai 'yan ta'adda ne, sun cika tashin hankali. Sannan ina ga shawara ga YouTubers ɗinmu masu watsa labarai, ya kamata a daina yada bidiyon nan, a daina yada wannan bidiyo na cin mutunci da yi wa musulmai. Ya kamata ka sani cewa idan kana yada wannan bidiyon, kana daɗa tura abun ne wanda bai sani ba ma ya sani. Idan za ka yi sharhi akan wannan abu, ka yi amfani da hoton kacal ka yi bayani a kai, ba wai ka riƙa sa bidiyon shi wannan ɓatanci da ya yi ba. Saboda mu addinin Musulunci, in za ka iya tunawa, ai maimaita sabo sabo ne shi ma. Saboda haka YouTubers namu, dan Allah dan Annabi, a daina yada wannan bidiyo, a daina yada wannan bidiyo wadda ya yi ɓatanci. A matsayina na Dr. Bikas, wanda ni ma YouTuber ne, nake ba ku shawara. Sannan ku biyo mu a DHL domin samun cikakkun rahotanni.
Akan wannan. Sannan jama'a masu sauraro, ina ƙara faɗa, ni Dr. Bikas, kamar yadda kuke ganin hoto na a kai, abin da yasa na sa hoto ma saboda ku tabbatar da ni ne cewa ni ba bidiyon na sa ba. Ina ƙara sanarwa YouTubers ɗin su ji tsoron Allah. Yaɗa jita-jita ko kuma ƙarya ko kuma abin da ya taɓa addini ba shi bane riba. Me za ka samu? Wace riba za ka samu an taɓa addinin ka ka riƙa yaɗawa? Saboda haka jama'a, dan Allah dan Annabi, YouTubers ɗinmu a yi hattara, a san kuma me ake yi. Kamar kuma yadda nake so in ƙara sanar da ku masu sauraro, in za ku iya tunawa, ku tabbatar da cewa maganar da na faɗa gaskiya ce. Ana so a ɗauki musulmi akan ɗan ta'adda, a ce wa musulmai 'yan ta'adda. Shi yasa wannan tsinanne wadda ake kira ɗan jahannama ya fito. Idan za ku iya tunawa, akwai abin da ya faru a Sokoto, kamar yadda kuke gani a hoto, wannan yarinya Debora wadda ta yi ɓatanci, wanda musulmai suka ɗau sauraro, ina nufin wanda musulmai suka ɗau hukunci a hannunsu, suka ƙaddamar mata da kisa dangane da yadda addinin Musulunci ya faɗa. To arna wannan abun yana ci musu rai a zuciyarsu, suna riƙe da shi. Shi yasa a yanzu suke so su takale mu domin mu yi hukunci a ce mu 'yan ta'adda ne. Ta yan uwanmu musulmi an gane, ana so a cewa musulmi ɗan ta'adda ne. Kuma mutanen nan, a yadda muka yi bincike, mun san sun tanadi makamai fiye da yadda ba kwa tsammani. To fa mai sauraro, domin samun cikakkun sahihan labarai, ya kamata ka danna mana subscribe a wannan channel namu mai albarka, wato DHL Hausa News TV, dandalin Hausa labarai, tasha mai kawo muku sahihin labarai wanda aka tace aka tabbatar. Ba makonmu sai da zakara shine takenmu. DHL